Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa labaran BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana fargabar ɓarkewar yaƙin basasa a Kamaru. BBC ta gano sabbin shaidun cewa dukan ɓangarorin biyu masu rikici na azabtar da jama'a da kuma cin zarafinsu. Da alama manufar Amurka game da shige da fice na cikin ruɗu. Babban jami'in shige da ficen ya dakatar da tuhumar bakin haure masu yara. Najeriya ta sha kashi a hannun Argentina da ci 2-1 a gasar cin kofin duniya da ake yi a Rasha. Ko kamar za ta iya kasancewa wurin yaƙin basasa na gaba a Afirka? Ana ci gaba da rikici a ƙasar mai amfani da Faransanci da kuma Ingilishi. Sojojin gwamnati masu magana da Faransanci da kuma mayaƙan al'ummar ƙasar mai amfani da Ingilishi marar rinjaye waɗanda ke kokawa da nuna wariya sun kwashe watanni 18 suna gwabzawa. Shirin BBC na Africa Eye ya gano sabbin shaidun da ke nuna cewa ɓangarorin biyu sun azabtar da jama'a da kuma cin zarafinsu. Ga Haruna Shehu da rahoton Mayeni Jones wadda ta aiko daga makwabciyar Najeriya, inda 'yan Kamar da dama ke neman mafaka.
A bayan wannan wurin saukar ruwa dai, rayukan ɗaruruwan mutane ne ke cikin haɗari. Tun a watan Oktoba ne 'yan gudun hijira ke ƙetarawa daga Kamaru zuwa Najeriya ta jirgin ruwa. Da damansu suna tsayawa ne a Abokim a jihar Cross River. Sun fara isowa nan ne bayan zanga-zangar lumana ta neman a bari a riƙa amfani da harshen Turanci ta rikiɗe zuwa tashin hankali.
We had these military trucks too entered the village. So some people tried to run.
Mun ji karan motocin soji suna zuwa, biyu suka shiga ƙauyen, sai wasu mutanen suka yi yunƙurin gudu, amma sai kwamandan sojojin ya riƙa cewa "Trace, trace", kawai sai sojojin suka fara harbi. Sun yi ta harbi har fiye da tsawon minti 45, amma akasarinmu mun gudu. Bayan sun tafi, sai muka dawo, muka samu an kashe abokinmu.
Agnes Ekpo ta iso Abokim ne a watan Mayu. Ta ce dakarun gwamnati sun lalata ƙauyensu. A watanni 6 da suka wuce, bidiyoyi da aka yi ta yadawa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ƙasar ke neman fadawa cikin yaƙin basasa. Sashen binciken kwakwaf na BBC Afirka ya yi nazarin wasu daga cikin bidiyoyin ta yin amfani da tsarin tantance hotuna na tauraron ɗan Adam da kuma mutanen da suka shaida lamarin. Bidiyoyin dai sun nuna yadda ake cin zarafin mutane da azabtar da su da dakarun gwamnati da 'yan tawaye suka aikata. Alal misali, wannan ƙauyen Muyange ne a kudu maso yammacin Kamaru. Hotunan da aka ɗauka da tauraron ɗan Adam sun nuna irin ɓarnar da aka samu. Wasu mazauna ƙauyen su uku sun shaida wa BBC cewa dakarun gwamnati su ne suka ƙona gidajen.
Mai zai sa sojoji su ƙona ƙauyukan da ya kamata su kare?
Wakiliyar BBC kenan a wani sansanin 'yan gudun hijira ta ce yana da wuya sosai a samu sahihan bayanai daga yankin, amma 'yan gudun hijira da suka ƙetare iyakar sun ce sojoji sun yi ta'adi sosai. Su ma 'yan tawayen sun aikata cin zarafin. Wannan bidiyo da aka yada a watan Yunin bana ya nuna wani mutum tsare a hannun 'yan bindiga na 'yan awarin yankin masu magana da Turancin Ingilishi. Suna mushi barazanar za su kashe shi idan gwamnati bata musu abin da suke so ba cikin sa'o'i 24. 'Yan awaren dai sun ce duk tashe-tashen hankalin da suka janyo sun yi ne domin su kare kansu. Yayin da kowane ɓangare dai a wannan rikici ke kin haƙura, fararen hula ne abin ya fi shafa. Yana da wuya kuma yanzu a ga lokacin da waɗannan yara za su koma gidajensu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaba Trump ya yaba wa Kotun Kolin Amurka bayan ta jaddada haramcin da ya yi wa wasu ƙasashe biyar na galibi musulmi. Hukuncin na daga cikin manyan nasarorin da Mr. Trump ya yi tun bayan da ya hau mulki. Tun farko kuma shugaban kwastan ɗan Amurka ya ce daga yanzu ba za a tuhumi 'yanci ranar da ke tsallakowa daga Mexico ba tare da yaransu. A makon jiya ne shugaba Trump ya dakatar da shirinsa mai janyo kace na ce na raba iyaye da yaransu sakamakon Allah wadan ƙasashen duniya. Hakan na nihin dole iyalan su kasance tare, to amma da alama babu wuraren da za a sa su. Ƙadai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
A wannan cibiya ba a yi amfani da keji ko wayoyi ba wajen tsare yaran da aka raba da iyayensu a yankin kan iyaka da Mexico.
Cibiyar da ke garin Tornillo na jihar Texas ta wucin gadi ce, kuma yanzu haka ana tsare da yara fiye da 300 a wurin. Bidiyon da yana a matsayin wani ɓangare ne na matakan da ake ɗauka na yin kwaskwarima ga manufar shige da ficen da ta janyo rarrabuwar kawuna a Amurka. A makon jiya ne dai shugaba Trump ya sa hannu a wata doka da ta kawo ƙarshen shirin raba yaran da iyayensu. Sai dai har yanzu akwai rudani a game da matsayin manufar shige da ficen a yanzu.
Shugaba Trump ya fayyace abubuwa ƙarara cewa za mu ci gaba da hukunta baligan da ke shigowa cikin ƙasar ta barauniyar hanya. Sai dai za mu yi iya ƙoƙarinmu don kaucewa raba yara da iyayensu.
Sai dai iyayen da aka raba da yaransu sun ce matakin ya jefa su cikin wani mawuyacin hali.
Ban taɓa tunanin za su ɗauke ɗana su tafi da shi ba. Na yi zaton ko ina za a kai mu, za mu kasance tare da shi.
Lo más difícil fue la separación.
Raba ni da ɗiyata ya sa ni cikin yanayi mafi muni. Ta yi ta kuka, tana kiran sunana, tana cewa tana so ta kasance tare da ni.
Ganin cewa da dama daga cikin waɗanda aka kama a kan iyakar 'yan Latin America ne, ana jin cewa wasu daga cikin iyayen na tunanin janye takardunsu na neman mafaka a Amurka, da fatan yin hakan zai taimaka musu wajen sake haɗuwa da 'ya'yansu cikin sauri.
To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Masu aikin ceto a Thailand na ci gaba da neman wasu yara 12 'yan ƙwallo tare da kuciyansu. An yi amina sun rasa nayi a wani kogo da ruwa ya mamaye daren Asabar a arewacin ƙasar. An ga sawunsu da zanen hannayensu a kogon, wanda hakan ya sa ake nuna fata na gari. Rashin kyan yanayi yana janyo cikas ga aikin ceton. Sakamakon wani binciken da gidauniyar Thomson Reuters ta wallafa ya ce India ita ce ƙasa mafi haɗari ga mata. In ji rahoton, matan na fuskantar fyaɗe da al'adu masu takura musu da kuma fataucinsu. Somaliya ce ƙasa ta huɗu inda matan suka fi fuskantar haɗura. Najeriya kuma tana matsayi na tara. Gwamnatin Malta ta ce tana son ta kare mutanen da ke cikin wani jirgin ruwan Jamus mai aikin ceto daga faɗawa cikin matsala. To amma kuma ta dage akan cewa ya kamata sauran ƙasashen tarayyar Turai su masu ɗauki nasu nauyin. Har yanzu 'yan cirani fiye da 230 da aka ceto a makon jiya sun rasa nayi a gaɓar ruwan Malta bayan an hana jirgin tsayawa. To a gasar cin kofin duniya a Rasha, ɗaruruwan 'yan Najeriya sun yi ta holewarsu tare da nuna fata na gari kamun karawar Najeriya da Argentina a yau. Sun yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye a kan tituna tare da sauran ma'abuta ƙwallon ƙafa daga sassa daban-daban na duniya, har da abokan kara wasu 'yan Argentina, duk da cewa kowacensu tana neman zuwa zagaye na gaba, amma suna cikin raha. Ko shakka babu, 'yan Najeriya na alfahari da 'yan wasansu duk da cewa sun sha kashi a hannun ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwallo mafi shahara a duniya. To daga ƙarshe dai Argentina ce ta yi nasara da ci 2-1. To a gasar cin kofin duniyar dai a yau ɗin Denmark ta bi sahun Faransa wajen samun zuwa zagaye na gaba bayan an tashi wasan babu wanda ya ci ƙwallo. Bayan an tashin wasan 'yan ƙwallo sun riƙa yi musu ihu. Ita ce karawa farko tun da aka soma gasar da aka tashi babu wanda ya zira ƙwallo a raga. To a ɗaya karawa kuma tsakanin Peru da Australia, Peru ta yi nasarar farko ta 1978 yayin da ta doke Australia da ci 2-0, duk da cewa ƙasashen biyu sun hita daga gasar cin kofin duniyar. To ɗazu-ɗazun nan kuma Croatia ta kara da Iceland. Croatia ce ta yi nasara da ci 2-1. Dama Croatia ta samu zuwa zagaye na gaba. Yanzu kenan Iceland ta hita daga gasar cin kofin duniyar. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.